Jagora, shugaba Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini fil Iran, والتي كانت مرتعا للمخابرة الأجنبية ولا سيما أمريكية والصهيونية, wadda yau ta zama mamuta, ta zama hatsari ga al'ajanabi, Turawan yamma, musamman Amerika da mai da Sahayoniyawa, daular da ta zama tana tsaye da kayan kafafunta. Imam ya ce, wa ahammu hallati kanat ta haka, amma mafi alkhairin abin da ya kawo zuwa ga wannan litausi shiqqil kabir fi ummatun, muka keta wannan hazo ɗin muka zo zuwa ga wannan lokacin, sai ce alwahada, samun haɗin kai. Faɗala ma kanat tafarruqat, amma ina tabbatar muku ma damar kuka samu rikici a tafarruqa, lokacin da kullum kuka samu rabuwa bainal mazahibil umma, tsakanin fatawa ta mashabobi, saboda shi a lokacin na fama da fatawa ce ta mashabobi, saboda ƙasa ce tana cike da mujtahidai. Mu kuma tamu ta yanzu ta menene? Mu da me muke fama? Shi Imam mafiya yawa abin da yake fama da shi shine malamai ne, sai mutum ya yi fatawa. Kuma idan mutane ba su lura ba, har yanzu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran akwai waɗanda suke inkarin wilayatul faqihi da sauran wurare daban. An ce wilayatul faqihi shine a samu ƙiyada, wato shugabanci a ƙarƙashin malami guda ɗaya wanda zai zama cewa yana da akwai murya guda wadda shi zai yi magana a matsayin in ya yi magana to dukkan al'ummar duniya wadda suke ƙarƙashin koyarwar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam za su saurara masa, musamman a abin da ya shafi al'amari na siyasar duniya, ba na fatawa a kayan wata mas'ala da ta shafi addini ba. Kun san akwai fatawar da za a yi wacce ta shafi siyasu na duniya. Kamar yanzu misali, ana mun shasha mu ga idan ƙasa ta yi ɓatanci, to sai Said Kamla isa ya yi fatawa, sai ya ce to ya halasta a ƙaurace ma kayan ƙasar nan, kar kowa ya siya. To yanzu a nan ya zama wajibi a samu, wato ya zama wajibi ga dukkan wani wanda yake tamassuki da a'imma alaihi salatu wassalam ya ji wannan magana ɗin, sai ya ƙaurace ma kayan wannan ƙasa ɗin. Saboda me? Saboda shi wannan ɓatanci da ta yi ɗin. Wani lokaci kuma sukan yi fatawa, kamar misali yanzu haka suna akwai fatawoyi yanzu mu daga ciki su sai da sun ce mu dinga karanta du'a ahli sugur. Sannan akwai taruwa a markazozi ko a muzaharori ko gurin taro ko gangami a masallatai, a riƙe tutar Falastinu haka a ɗaga, sai a ɗauka a fotuna haka a wuriga na nuna da maduniya abin da ake kiransa abin kamar muzahara haka, wadda za ta dinga nunawa ma duniya goyon baya na al'ummar Falasɗin. To wani mujtahidi bai zai ce a'a ba za a yi ba, saboda yanzu wani ana magana ne da yawun siyasar duniya gabaki ɗayanta. To akwai wanda suke kallon suna inkarin shi irin wannan abin nan ɗin. To za ka ga a lokacinsa ya yi ta fama da waɗanda su kuma suke cewa babu wani mutumin da zai ce zai kafa daula idan ba sahibul asr wa zaman ba, kuma dole ne a zauna duniya tana ƙarƙashin mujtahidai ne kawai, babu wani ƙa'id wanda zai zama cewa ya samar da saura islamiyya. Wato kamar suna inkarin yin gwagwarmaya ɗin ne da samar da wata daula idan dai ba daular Imam Mahadi ba. Wayannan su ne wanda Imam Khomeini yake ta fama da su, aka dinga fama, aka dinga fama, aka dinga fama a waje da ciki, ciki kuma da matsaloli ɗin gabaki ɗayansu. To in mun duba sai mu ga cewa at-tafarruq bainal mazahibul muktalifa a ainihin la'alla tana iya yiwuwa a cikin mabiya Imam da suke tafe tare da shi, suna tafe da shi, to sun saba dama suna yin takalidi ne da sauran wasu malamai. Yanzu Imam yana tafiyarsa, su kuma malamai za su dinga fatawoyi, kuma sai su dinga dara kayan mai.
Dara kan mabiya. To faɗala ma kanat at-tafarruqu bainal mazahibul umma min asalibud diniyya allati yantahijuha adu adamiha lisaidirati ala umamil ukra. To faqadat farqu tasuddu tarikiyya lam yakul ahadun wala zamanin min ramuzin nata'ij hadhihi alqa'id ka usulubin najihi tatawassul fiha ila hayatin fi ba'd al-ahyan. Imam yana cewa to irin waɗannan rabe-raben kayi wadda ake samun su a fiskacin asalibud diniya. Asalibud diniya a fitar da wani abu a cikin addini ɗin, abin da ake gudanarwa ɗin a cikinsa, a fito da wani abu wanda ke da siga ta magana addini ne, sai ya zama sanadiyansa ya dara kayan mutane. Allati yantajjuhal adu, ya ce wanda asalinsa yana tsira ne daga maƙiya, suna zauna su ɓata lokacinsu su karanta fikirorin mutane, sai su fito musu ta inda ba sa tsammani. Ya ce a ɗami'un, amma wayannan duk suna yin sa ne saboda kwaɗayin sai tsira ala ummamil ukra, domin kawai su samu sai tsira, su samu wami, su samu damar zama a kayanku da ci gaba da mallakanku, saboda yanzu kun rasa ƙarfi. Walwayi anna al-imamu Khumaini fi tilka fatra al-khatura amara ala ummatihi faqad rakaza fi kasirin min tawjihati. A irin wannan lokaci Imam al-Khumaini ya zage damtsansa ya ta ƙoƙari domin nusar da mutane hatsarin da ke tattare da su a yayin da suka waye gari suna rabe. Law daqqana nazar fi ma yajlibu tafarruq min makhatir ala ummati. Imam al-Khumaini quddisallahu sirrahu ya ce law daqqana nazar, da a ce mutum zai zauna da kansa ya tsananta tunani dak, ya da wato mutum ya samar da lokaci ya tsuguna ya danna tunani, tunaninsa ya zurfafa sosai, fi ma yajlibuhu at-tafarruq, akan abun da rarraba take haifarwa, min al-makhatir, da kuma hatsarin da yake cikin ta ala ummatin, la ulifat kulli afradul ummati yatahamiluna al-mas'uliyatu fi hufazati. Wallahi da kowa ya koma gefe yayi karatu na ta natsu, ya kama iya mas'uliyar da take kayansa domin kiyayewa a kayan wannan me ala tawahhadaha, a kayan kiyaye wannan wahada da take tsakanin mujahidun lokacin da ake gwagwarmaya da bayansa, wa adamil husulit tanaza'at fiha. Ya kamata kuma ya zama cewa an daina da ya haƙura da duk abin da yake ji, wato wa adamil husulit tanaza da rashin samar da duk wata kalma ta jayayya wadda za ta haifar a tsakanin mutane. Yace fal mushkilatul asasiyya, ya ce wani lokaci ma abin da kai ce mushkilar da asasin da take kawowa hiya adamul wa'i ladal kasiruna bi anna hadhihi al-iktilafatin la tastudu an naza'a. Yace wani lokaci ma abin da kai ce abin da ma yake ƙara kawo ma rairaba a tsakanin mutane adamul wa'i, ya ce wallahi da yawa ma rashin wayewa ne, wauta ce kaɗai. Kalamomin Imamu kuma ne ya ce da yawa ma kawai wallahi wauta ce kawai da rashin wayewa a cikin mutane. Ladar kasirun, da yawa daga cikin mutane za ka tarar da wauta ne da rashin wayewa, adamul wa'i, rashin wayewa, rashin saƙafa. Bi anna hadhihi al-ikhtilafa, saboda in ka zo ka dubi a kayan miye ne ake yin su, ya ce la tutu da ana za ga ce abun ba su kai ma a ce wai a kansu ne ake ta wannan bala'i din ba. Wala mulahati baita afradiha, za ga cewa bai kamata a ce wai a tsakanin wannan akan wannan shine abin da ake ba. Saboda wani abun ya ce za ka ga al'amru sahal ilash, al'amari ne mai sauƙi a magance shi, nisbatul lil khuturil kubra al mustamilatu fi ru'usul kabira. Yace wanda za ka ga mai as-sa'alul yasir, al'amru sahal, sahalul ilash, da sauƙin kamar ka a magance abun an yi shi an wuce, ko kuma da sauƙin a haƙura a bar wannan, wato in an kwatanta da hatsari, wato me zan ce, wato abun da idan an aikata shi hatsarinsa Ya fi amfaninsa. Shine adamul wa'i ɗin. Wato laudakan nazar da a ce mutane za su yi tunani da kansu, ya ce to in abun da ya zama hatsarinsa ya fi amfaninsa, to shine abun kalla ga abun da zai kawo a tafarruq wa tanaza'at. In an dai haka, to natija hatsarin da zai kawo ya fi alherin da zai kawo. To ya ce to da mutane za su saka nazari a kayan irin wannan, idan almushkilatun naza'at bainahum, idan suka samu mushkila na wani abun nan a kawo kansu, to sai su kalli wannan abun da natijarsa da hatsarinsa. Idan hatsarinsa ya fi yawa, to sai su bashi. To shi da Imam yake cewa, shi ne wannan yake kiransa da cewa al'adamul wa'i bainal kasirun. To fa hadha al-amr sahal al-ilaj, ya ce to inda za su yi haka da za su samu sauƙin warware lamura ɗin, amma ba zai yiwu su iya ganewa ba sai sun zama ne nisbatun lil khuturat, sai ya zama lil khuturatul kubra, sai idan tukunna sun danganta shi da hatsarin da yake ɗauke, wato babban hatsarin da yake ɗauke da shi, mushtamilatul fi ru'usul khabira, wanda zai zama cewa zai tattare kawukan manyan su, musaitaratun ala marakizul mas'uliyatun fihi, fahum wa'una kulla wa'i li hadha mu'amara, wanda zai tattare ar-ru'usul kabira, sai ya tattare kayin manyan su, musaitaratun ala marakizul mas'uliya, shikenan sai ya zama yayi tasiri a kayan markazozin mas'uliyar da suke ɗauka. Wato in ya zama musaitaratun ala marakizul mas'uliya, mas'uliyar da mutum yake gudanar da ita, to sai wannan yayi da baibayi a kayinta a sababin da za a ɗin. In yayi da baibayi a kayan wannan mas'uliya ɗin da yake yi, saboda ala ru'usul kabira Imam ɗin ya faɗa, kan manyan da suke riƙe da mas'uliyoyi. To idan wannan asbabu da tafarruqat ɗin kenan, rarraban, idan zai zo zai yi tasiri ala ru'usul kabirum, a kayan kan manyan kawunan da suke gudanar da mas'uliyoyinsu. To in ya tasirantu a kayan ru'usul kabira lil mas'uliya, to sai me ya rage? Me ya rage? To mas'uliyoyin da ake aikatawa dai a gurin, to duka za su zama an ba su, shikenan sai a zo a waye gari marakis ɗin da Imam yake faɗa ɗin, marakis ɗin kamar markazi, barkas kamar taron mutane. Idan muka duba za mu ga idan mutane suka haɗu, kamar yanzu mu haka tsari na 'yan uwa, za a ga muna da akwai wasu ayyuka daban-daban, wa'annan suna gudanar da nasu, wa'annan suna gudanar da nasu, wa'annan suna gudanar da nasu. To wa'annan duka za a kira su suna ainihin ƙarƙashin wa'annan almarkaz. To amma kuma za ka same su sau da yawa alami ala ru'usul kabira, akan kayin manya ne ke gudanar da wa'yansu abu ɗin wa'yanda su da suka san yadda gudanar da mas'uliya ɗin suke. To sai ce a tafarruqu wa tanaza'at ɗin idan suka zo suka hau, to sai su rusa kayin wa'yannan mas'uliyatin marakis ɗin, sai su rusa su. To in suka rusa wa'yannan marakis ɗin, shikenan an yi ta'adi ko ba yi ba? To hatsarin da ke ciki kenan. Rana ta ina ta magana dangane da abin da ya shafi mu'assasatu shuhada'u, larura da damuwoyi ba su bar 'yan uwa ba hatta a cikin al'amarin shuhada'u da shahidai, wadda bara a nan lokacin da aka zo ana gaya mana. Ina fata a nan ne muka yi zama, in ba na manta ba a nan ne muka yi zama ko kuma a wani gari ne, na yi tambaya sosai. Ina ga alagon nan ne ma lokacin da nake cewa to bisa ga abin da suka bincika menene asasin da ya kawo wannan hali da ake ciki a kayan ita mu'assasatu shuhada'u. Na ji Malam Yakubu ana yake mana ce abun nan dai da ka sani dai matsalolin nan da ke cikin yan uwa, a nan ya faɗi wannan magana. Ka ga me yanzu ru'usul mas'uliya, yanzu akwai lajana wacce ta cancanci mutane su kalle ta da idanun basira su cire komai a cikin ta irin al'amarin shuhada, al'amarin shahidai.
Iyalansu, masu rauninsu, raya ambatonsu da suka bari, sanayyan halin da wasu daga cikinmu suke ciki. Har yau ɗin nan akwai wani wanda na tambaya, akwai wani yaro ana ce masa Alƙasim ɗan Madalla, har yanzu yana asibitin Gwagwalada. Tun 2018, tun 2018 yana jinya, har yanzu yana asibitin Gwagwalada. Saurayi ne ɗan shekara 20 ko 19, amma har yanzu ka lissafa min daga 2018 zuwa yau shekara nawa? Shekararsa 5 ya shiga shekara 6 ta cika kenan yanzu haka yana gadon asibiti. Bai kai ya tafi ƙasar waje ba, har yanzu yana na yana. Wannan maganan da nake yi a yanzu hakan nan, a Kuje fa 'yan uwa suna Kuje har yanzu nan. Malam Haruna Abbas suna nan har yanzu nan, suna nan suna tsare. Gawawwakin 'yan uwa na shekara 4 ko shekara 5 sai sati 2 da suka wuce aka ba da gawarsu aka yi musu sallah. Gawawwakin 'yan uwa shahidanmu akwai wanda sun shekara 4 da wani abu, amma bai wuce sati 2 nan ba ne aka ɗauki aka ba da gangan jikinsu aka je aka yi musu sallah. Kuma cikin bayanan da su Sayyid suka yi sun tabbatar mana da cewa gwamnatin Buhari ta ɓoye 'yan uwa, ta ɓoye su, akwai waɗanda ta ɓoye, amma mu ce wane da wane da wane ne ba mu isa mu ce akwai wane da wane ba, amma dai su Sayyid sun tabbatar mana cewa sun ajiye 'yan uwa a ƙarƙashin ƙasa, har yau akwai waɗanda a ɓoye suke da su suna kame da su. Da ce ranar da Allah ya sa suka fito, to a nan sai mu gane cewa da shahidi, sai mu ce to yanzu shahidi ya dawo, haka ya faɗa. Amma mu ce wane da wane da wane ne ba mu isa mu faɗa ba ce, amma har yanzu akwai su suna nan wanda ba mu san a inda suke ciki ba. Amma a ina muka tsaya, a ina za mu tashi? Ina raɗaɗin waƙi'an da har yau ɗin nan baka isa ka iya taskace ta ba. Har yau ɗin nan mutum bai isa ya iya taskace adadin abin da ya faru a waƙi'a ba. Idan rubutu za ka yi waƙi'an nan da ta faru tun daga waƙi'an da aka yi waƙi'an 2000 abin da waƙi'an 15, 14, 15, daga nan ta fara shahadar su Sayyid Ahmad. Daga lokacin da aka fara wannan waƙi'a har zuwa lokacin da su malam suka fito, mutum idan rubutu zai bai son adadin abin da zai rubuta ba, mujalladai nawa za a rubuta a kayan waƙi'a. Mun yi muzaharar dare, mun yi ta safiya, mun ga taskunmu, mun ga takaicinmu, mun ga zunzurutun ƙiyayya da aka nuna mana a cikin garin da kuke rayuwa da shi. Ka duba fa wani ɗan uwa fa a Kaduna State, ranar da Buhari ya dawo aka yi waƙar Buhari ya dawo, rannan aka je aka same shi a markas ɗinsu, aka ƙona gidansa, aka sassare 'ya'yansa. Wannan kawai celebration ne na Buhari ya dawo. Mu ne a kan idanunmu muna ji muna gani ga shahidi mai rai ya zo yana ba mu labarin, yana ce mana yana gidan Harisawa, yana a wurin yake, an ɗebo casualties an saka su a gurin, amma man mutum ne a sama yake ɗigowa kayansa. Ɗan adam ne yana rufi, yana ya safare a gurin, wuta ta kama man jikinsa yana ɗigowa yana zuba a jikinsa. Ba haka Mahdi ya faɗa ba? Ɗan uwan da ya tsira a Dagau da abin da yake faɗa ya ce da dare ya yi ‘yan uwa sojoji suke haɗawa a guri ɗaya da tufafinsu da komai, sai su saka mai sai su kunna wuta, shi yake haska musu inda za su gani. Yana ciki kuma Allah bai ɗauki rayuwarsa ba, kuma wani ikon Allah sai da ya ɗauka a waya. Mu ne wa'yanda aka yi sati guda ko sati 2 sama da ƙasa babu wanda ya san ina malam yake. Mu ne waɗanda muka zo muka waye gari ba ma gane dare da rana, ba ma gane ɗaci da zaƙi, ba ma gane ɗanɗanon abinci saboda baƙin ciki da takaici.
Mu ne waɗanda aka saka a cikin Abuja ana kashe su, ‘'yan uwa, ‘yan uwanmu Hausa da Fulani suna mana dariya, suna ƙin ɗaukan mu. Ba ma haka ba, mu ne waɗanda ana kashe mu sannan kuma ana mana ashar. To yanzu da Allah don Annabi, yanzu ina hankalin azzalumin ya ƙaura daga kayanmu har muke jin mun isa mu waɗansu ne yanzu muka ajiye, akasarin mutane suka ajiye. Yau ba ɗan uwan da zaka tsuguna da shi kana magana da shi face abin da zai kawo maka kawai sai kawo maka matsalar da'irarsu. Mangariban nan ɗazu-ɗazu nan wani ɗan uwa muna gaisawa da shi, kawai farkon gaisawa bayan an jima kaɗan abin da yake kawo mini kenan. Yanzu haka kuɗin shuhada mun rasa yadda za mu yi mu same su, bai fi rabi ba ne suke iya, ba a samun rabin adadin mutane da za su iya biyan kuɗin shuhada. In na gaya muku wata da'ira abin da sai ka ran da aka yi saukan Mala Ali ɗin nan, wani ɗan uwa yake ce mini wa da'ira, babban da'iran da ta kai local government guda, abin da yake faɗa ce wallahi ba a samun 150,000 a da'irar su na mu'assasatu shuhada. Sannan idan za a tara mutane a markaz, duk yadda kai babu wanda za ka samu ya zo shi markaz ɗin ma ya shaurari saƙon. Markazozi sun wawwatse. Ka duba ribatan Iblis. To yanzu yaushe muka manta da wancan masifa da bala'in da azzalumai suka jefa mu aka, yau muka manta da su? Mu shiga hankalinmu, mu san abin da muke yi. Su fa azzaluman nan da kake gani, makashinka baya gara marka. A halin da muke cikin nan ma ba su yadda ta dame su, la su iya jira. Ko yanzu ana ga ba za su yi ba ne, ko kuma ana ga shikenan yanzu an tsallake waƙiyar ba za a sake ta ba ne. To idan kana jin haushi na, ina jin haushin ka, sai ɗan sanda ko soja ya zo kashe, ai sai ka ari aron bindigar sa ka kashe wanda ba naka ba. Gaya mini ina natija ana. Wannan shine darasin da Imam yake mana. Wannan shine darasin da kafin Imam yake mana. Babu wanda zai tsira sai wanda yake yi domin Allah. Ba wanda yake cikin hatsari kamar mutanen da suke yin aiki da mutanen da suke yin abu da ikilasi. Mukulisai, mukulisi, muminin mutum wanda zaka gan shi komai yana yin sa domin Allah. Ba wanda yake cikin hatsari kamar irin wannan, saboda santsi ya fi ibansa. Sai mas'uliyat waɗanda suke da akwai aikin yi, suka ba da lokacinsu suna shiga da fita, suna shiga da fita, suna shiga da fita domin su yi aikin ci gabantar da harka ɗin. To su ma suna cikin hatsari saboda matsala za ta iya shafar su kuma su daina wannan abin da suke yi. A ƙarshe sun yi asara. Amma menene abin da zai fitar da mu? Yi domin Allah. Wanda shi'ar ɗin da su sayi suke ta gaya mana. Mu dai mu yi domin Allah. Sannan kuma sharuɗa da ƙa'idodi da Imam yake bamu na shawari a nan shine kallon hatsari da natija, positive and negative side akan kowane irin abu. Allah maɗaukakin sarki ka sa duk abin da za mu ya zama cewa mun yi shi domin Allah. Allah maɗaukakin sarki, duk inda ‘yan uwa suke, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da a'imma alaihim wa salatu wa salam, ka haɗa zukatan ‘yan uwa. Allah maɗaukakin sarki ka haɗa zukatan ‘yan uwa. Allah maɗaukakin sarki ka haɗa zukatan ‘yan uwa. Sayyid ya ce bayan fitowarsa, ya ce sun gwada ga dukkan ƙarfinsu sun yi. Ya ce in mugunta ne sun yi mugunta, in kisa ne sun yi kisa, in lalata dukiyoyi ne sun yi. Ya ce sun ga dakewa, sun ga rauni, amma alhamdulillah sai suka ci yanwa. Me suka ci yanwa? Sai ce to yanzu abin da suka ɗauka cewa suke yanzu, to tunda sun yi amfani da makami bai ba, yanzu wai abin da za su yi shine don Allah don Annabi, in mutum ya ji wannan kalma da Sayyid ya yi, ya ce abin da suka ɗauka yanzu kuma shine za su ci gaba da riba kayan ‘yan uwa. A ƙarshen magana sai ce ku yi komi ma. Abin da suka ɗauka, ya ce yanzu abin da suka ɗauka shine su wawwatsa har su yi ɗaiɗaya da harkar, su yi ɗaiɗaya da ‘yan uwa. Sayyid ya faɗa mana wannan magana a farkon fitowarsa cikin jawaban da yi. To kuma haka suke yi, makamai kala biyu suke da akwai. Duk lokacin da suka a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Akwai gwamnatin da in ta kama za ka ga yaƙi take yi ga dangana, ta ce za ta kai hari, ta kashe wancan, ta kashe wancan. Akwai wanda kuma idan ta dawo ta laɓe, shi kenan, sai ka ji rikicin cikin gida yana tashi a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan ƙa'ida ce, haka tafiyar take. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ka tallafa mana, ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka sa mu yi abin da ya dace mu yi. Don Allah, don Allah, ina gama ‘yan uwa da Allah. Duk wanda ya san bai biya haƙƙin shuhadawunsa ba, duk ɗan uwan da ya san bai biya haƙƙin shuhada'u ba, ya yi ƙoƙari fa kafin watan nan ya ƙare ka ba da ₦1,200 ka gaggauta samun wakilin shuhada'u ka ba shi kuɗin. Wanda suka yi alkawarin kwano ɗaya, kwano biyu na abinci, a yi ƙoƙari a cika wannan alkawari ɗin don mu miƙa wannan abun da muka yi alkawari ga waɗanda za su tura ga waɗanda suke da buƙata. Shahidanmu suna da haƙƙi a kanmu. Ya kamata tun daga lokacin da aka ce maka ga su malam sun fito, yanzu abin da yake gabanmu, ina za mu gina abin da muka rusa? Sai mun jira ya zo ya gina mana ne? Ina za mu taimaka a wanda ke da rauni a cikinmu? Sai malam ya biyo da'irorinmu kenan ya ce mu yi. Ina 'ya'yan shahidanmu wadda ba su makaranta da sauransu? Sai malam ya zo shi yana irga mana, yana ce mana mu yi kaza, mu yi kaza. In mu'assasatu shuhada'u ta rushe, saura me? In an watsar da iyalan shahidai, saura me? Ina aka dosa a gwagwarmaya? Saboda don Allah, don Annabi, mu yi iya ƙoƙarinmu, mu yi iya ƙoƙarinmu, mu koya biyan, mu biya da kanmu, sannan mu biya ma iyalanmu, mu saka wa'yanda suke da akwai daman da za su biya a cikin iyalanmu, ‘ya'yayenmu samari su biya haƙoƙi ɗin nan waɗanda za mu iya biya musu, mu iya ƙoƙarin mu biya musu kamar yadda shi malam yake biya. Allah ka tausaya mana. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai.